Kaddarawa, mai tsara abin da ya so, wanda cikin tsarinsa da ganin damarsa ya sake haɗa mu a cikin wannan makaranta, a cikin wannan masallaci Ad-Da'watu wal Irshad, wanda yake a cikin wannan anguwa ta Cité Député a San Metar, domin ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma tsawon wannan wata na Ramadan mai albarka a wannan gari na Yamai, a cikin wannan ƙasa tamu ta Niger, wanda yau muna ini na 23 ga watan Ramadan, wata na tara, shekara 1446 hijirar fiyayyen halitta daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma yi daidai 23 ga wata na uku, 2025 meladiya. Allah muke roƙo ya ba mu iko da aiki da abin da muke karantawa, mazanmu da mata. Kuma Allah ya sanya albarka cikin wannan haɗuwa tamu da muka yi, ya sa aljanna firdausi ita ce makomanmu gaba ɗaya. Allah ya kare mu da kariyarsa. Muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Allah na ba mu labarin abin da ke faruwa a wannan gwabzawa, a wannan ƙura da ta tashi, a wannan yaƙi da ake yi tsakanin addinin Musulunci da kuma masu da'awar bautar gumaka ko masu da'awar kafirci, tare da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da mafifita daga cikin al'umma, su ne sahabbansa radiyallahu anhum ajma'in. Idan ba a manta ba, jiya mun tsaya ne ƙarƙashin aya ta 152, wanda har mun tsunduma ƙarƙashin aya ta 153, wanda za mu maimaita wannan aya domin ɗorawa inda Allah Maɗaukakin Sarki zai kaddara za mu tsaya. Yaƙin Uhud yaƙi ne da yake ɗauke da darussa da bayanai da kuma abubuwan ɗoka na izina da abubuwan kintsawa, wanda kowannenmu daga cikin musulmai ya kamata ya yi ƙoƙari ya yi amfani da darasin da ke ciki. Ba ana karanta mana labaru ba ne ba don mu ƙoshi da labari ko don mu ji daɗin labari. A'a, duk inda muka ga Alkur'ani ya karanta mana wani labari, to so ake ka ɗauki abin ɗokawa, abin da ake so a aikata ka yi ƙoƙari ka aikata, abin da ya samu mutanen nan in na ƙwarai ne ka yi ƙoƙari ka aikata, ka shedinka da irin abin da aka faɗi su waɗannan mabiyan ko mutanen sun aikata, aka yi musu hukuba ko Allah ya hushi da su. Ana so ne ka yi koyi in abun koyi ne, in abun nisanta ne ana so ka nisanta. Shi yasa Allah ke karanto muna labaru, abubuwan da na gaba suka ci suka samu nasara, mu ma sai mu riko da wannan. Abubuwan da na gaba suka yi Allah ya jarabce su, mu ma sai mu nisanci wannan abin saboda kan mu fada cikin jarabawa Ubangiji. Abubuwan da kafirai suka yi Allah ya la'ance su, sai mu yi ƙoƙari mu nisance abin da kafirai suka aikata. Wannan shine makasudin labarin da Allah madaukakin sarki yake karanto muna ko yake ba al'umma a cikin Alkur'ani. Ba wai dan a ɗoka ba a saurara kamar gatana, ba wai dan a ɗoka a yi fina-finai ba ko a yi filim dangane da wani labari da Allah ko manzansa ya ba da cikin littafinsa. A'a, abun ɗoka ake so ka ɗoka, abun hani ake so ka hannu da shi. Allah yana ta hana muna, yana ta nuna muna abin da ya sanya kafirai suka samu galaba a kan masu imani farko-farko da aka samu wannan ƙura ta tashi tsakanin musulmai da kafirai. Farko-farko sahaba Annabi sallallahu alaihi wa sallam suke cin nasara, suke da galaba, suke da ɗaukaka, bal ma har wasu daga cikinsu suna ganin yaƙi ya riga ya ƙare, har suka shiga tsintsar ganima, suka tsintsar abun duniya a wannan yaƙin, saboda suna ganin musulmai sun samu nasara. Sakamakon saba ma Allah da saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ƙoƙo ya juyi, sai nasara ta koma baya, sai aka ga kafirai sun fara samun nasara zahiri, suka fara lallasa sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har aka samu waɗansu daga cikinsu suka fara guduwa, har aka fara samun munafukai daga ciki waɗanda suke ganin cewa mu yi sulhu da kafirai tun da 'yan uwanmu ne, mu riƙe addinin su, mu yi sulhu, mu gafarta mu juna, har wasu ke ba da labarin cewa Annabi ya mutu sallallahu alaihi wasallam. Darasi ne mai girma wanda sai dai mu ɗibi abin da za mu iya ɗiba daga ciki, Amma darasin ba zai ƙaru ba a cikin lokacin da muke da da kuma adadin da muka ɗauki wannan tafsiri da za mu gabatar a wannan shekara. Watakila kingin labarin abin da zai biyo baya sai idan Allah madaukin sarki ya kaddara muna da wata rayuwa Ramadan mai zuwa, mu ida sanin ko jin abin da ya kankare, abin da suke cewa kankurus kankusu, abin da ya kai ƙarshe na wannan labari da Allah madaukin sarki ya gutsuro muna a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran. Allah yana ci gaba da bamu labari, sai ke cewa: "Iz tus'iduna wa la talwuna ala ahad."
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم.
Na'am.
والله خبير بما تعملون.
Allah yake cewa: "Iz tus'iduna", ku tuno yayin da kuka riƙa gudu kuna nisantar juna. Al-is'ad shine al-ibad, yayin da kuka rinka gudun juna kuna nisantar juna. Wala talwuna ala ahadin, ba ma kwa kallo, ba kwa wangen kowa. Ma'ana, yayin da suka arci, lokacin da kura ta surmuke, lokacin da gwabzawa ta yi gwabzawa, lokacin da sahabbai suka ɗanɗana kuɗarsu, aka kashe na kashewa, har ba sa gane ɗaiɗaikunsu waɗanda suke tare. Kowa ka gani ƙoƙari kake ka soka mai mashi, kana ganin abokin adawa ne. Har ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa: "Wallahi mahaifina a wannan yaƙi aka kashe shi, kuma waɗanda suka kashe shi ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam." Yana ce musu: "Babana, babana." Ina, ba su ankara ba, kafin a lura sun sa takobi sun sare shi. Ba su san da cewa ɗaya ne daga cikinsu ba, saboda wahala ta yi wahala, ƙura ta surmuƙe, babu daɗi, ba ka gane kowa, kowa nafsi nafsi yake yi. To wannan lokaci Allah ce: "In tus'iduna", yayin da kuka riƙa gudu, al'ibad, kuka rinka nisantar juna, kuna rugawa, kowa na son ya tsere ya huta daga wannan ƙura da ta surmuke. Allah ce: "Wala talwuna ala ahadin", ba ma kwa tunawa da kowa, ba kwa kallon kowa, ba ka waiwaiwa in ka ruga ka gani wake bayana dan in samu ko abin da zan iya taimaka masa. A'a, kowa nafsi nafsi yake, kowa in ya ruga bai kallon bayanai, kowa bai kallon bayanai, kowa ta kan shi yake yi. Shine "wala talwuna ala ahadin", ba ma kwa waige ga kowa. Allah ya ce: "War rasulu", bawan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi yana tsakiyar kafirai. "War rasulu yad'ukum fi ukhrakum", alhali Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana can baya, yad'ukum, yana kiran ku, ina wane, ina wane, ku dawo. Ina, ba saurara ma Annabi ba, ko jin Annabi ba su yi, saboda magana ta riga ta surmuke, wahala ta riga ta wahaltu, an riga an ɗanɗana kuɗa. Kuma dalilin da yasa wannan jarrabawar suka gigita, suka ɗumauce, saba ma umarnin Annabi Muhammad, kamar da Allah ya ba mu labari cikin wancan aya da ta gabata. Kun saba ma umarnin Allah, da ku ke cin nasara, da ku Allah ya kawo muku agaji, da Allah ya sanya tsoro tsakanin waɗannan kafirai, sun tsorata, sun gigita. Amma saba ma umarnin Allah, sai Allah ya jaye agajinsa, Allah ya bar ku da ƙarfinku da makamanku da dubararku, kuma Allah sai ya ba kafirai nasara. Allah ya ce: "War rasulu yad'ukum", manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yana kiran ku, fi ukhrakum, yana can bayan ku yana kiran ku. Allah yake cewa: "Fa asabakum ghamman bi ghammin", sai Allah ya aiko muku damuwa kan wata damuwa, Allah ya aiko muku kunci kan kunci. Malamai suke cewa fa asabakum ghamman, wannan ba'un ana kaddara ala, fa asabakum ghamman ala ghammin, sai Allah madaukin sarki ya sanya muku damuwa kan wata damuwa. Haka waɗansu malaman tafsir suke cewa. Wasu sun ce a'a, wannan ba ana barin ta ne yadda take. Fa asabakum ghamman, sai Allah ya sanya muku kunci, da ghammin, da kuma kuncin da kun sa Annabi.
Kenan wannan bi ghammin sai zama to kunci ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, damuwar da kun kasa shi ta kun saba ma umarninsa. Saboda shugaba a ce manzon Allah ya tsayar da ku nan ku tsaya, ba ku tsaya ba. Ko ni nake shugabanci ko kai kake shugabanci, waɗanda kake shugabanta kan ba su umarni kace su tsaya nan, sai kan wango ka ga ba sa nan, ba za ka ji daɗi ba. Sun saba ma umarninka, kuma sun saba ma ka'ida ta shugabanci da Allah madaukin sarki ke cewa ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul, sai ce wa ulil amri minkum. Shugabannin da aka dora ku yi musu biyayya, ku yi musu da'a. To sai suka cewa fa asabakum ghamman bi ghammin, sai Allah ya sanya muku damuwa bi ghammin, saboda damuwar da kun sa annabi. Wasu ke cewa ala ghammin, Allah ya sanya muku damuwa wata kan wata, damuwa wata kan wata. Wace damuwa ce? Damuwa biyu. Damuwa ta farko, gashi an lallasa ko an kashe wasu daga cikinku. Damuwa ta biyu, ana cewa da raɗe raɗin cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya karɓi rayuwarsa, an kashe shi a wannan yaƙi. Damuwa biyu take cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah yake cewa fa asabakum ghamman, sai Allah ya sanya muku damuwa bi ghammin, kan wata damuwa, ala ghammin, damuwa wata akan wata. Sai Allah yake cewa likai la tahzanu ala ma fatakum, saboda Allah ya ɗauke muku, likai la, saboda kada ku samu damuwa ala ma fatakum, na da abin da ya kubuce muku, wala ma asabakum, da kuma irin abin da ya same ku na rudewa da kuma wahalhalu da kuka sha da waɗanda aka ji ma rauni daga ciki. Wasu malamai suke cewa nan likaila yana da alaƙa ne da tubansu da Allah maɗaukin sarki yake cewa wala kada afa ankum. Suke cewa nan likaila alaƙa shi yana da alaƙa wala kada afa ankum, Allah ya riga ya gafarta muku, sai ce likaila Allah ya yafe muku saboda kada ku samu damuwa kan damuwa na abin da ya kubuce muku ko bi ma'ana abin da ya same ku. Kenan sai aka dan sassafta musu na cewa Allah ya gafarta musu, kamar da sun shiga wani kunci guda uku. Na farko, abin da ya kubuce musu na ganima, babu zancen ganima yanzu, ba wai ganima ake ma ba yanzu, rai ake son a tsira da shi, ba ganima ake zance ba yanzu, zancen ganima ya riga ya kare. Yanzu rayuwarka kake gudu ka tsere daga wurin wannan yaƙi don ka kuɓutar da rayuwarka. To alama fatakum, sai Allah ya sanya musu damuwa guda uku. Damuwa ta Allah madaukin sarki yana hushi da su, manzan Allah na hushi da su. Damuwa ta biyu, babu zancen ganima, alama fatakum, abin da ya kubuce musu na ganima, wala ma asabakum, kuma da abin da ya same ku na kisa yan uwanku da aka yi da kuma ku da aka ji ma rauni. To da Allah ya sassauta musu sai ce wala kada afa ankum, Allah ya gafarta muku, manzansa shi ma ya gafarta muku, likai la tahzanu, saboda kada ku samu bakin ciki na abin da ya kubuce muku da abin da ya same ku. Kaga za a samu dan sassauci. Mutum ne ya aikata laifi, ya tashi wani abu, saƙon mutumin da yake shugaban shi ne. Na farko ya saba ma shugaban shi, na biyu bai samu abin da ya tashi samu ba, na uku kuma ya samu barshi. Kaga abubuwa guda uku, bakin ciki guda uku ke kai ne. To yanzu in shugaban nan nashi ya ce ya yafe mai, kaga yanzu zai samu dan mi, zai samu dan sauƙi sauƙi, zai jin dan radadi ya rage mai, saboda shugaban shi ya riga ya yafe mai. Bale wannan yafiya cikakkiya ita ce yafiyar Allah madaukin sarki. To shine suke cewa nan wala qad afa ankum, ma'anarsa likai la tahzanu, Allah ya yafe muku saboda kada ku samu bakin ciki ala ma fatakum, na daga abin da ya kubuce muku, wala ma asabakum, da abin da ya same ku na wannan musifa. Sai Allah yake cewa wallahu khabirun bima ta'malun. Ku sani dai ƙarshe Allah mai ba da shaida, mai ba da labari ne daga abin da kuka kasance kuna aikatawa a rayuwarku. Duk abin da mutum ya aikata a rayuwarsa ta duniya, a bayyane yake, a ɓoye yake, Allah madaukin sarki zai ba da labarin abin da ka aikata. Inna Allah alimun bi zati sudur, Allah masani ne na da abin da yake cikin kirazanmu. To a wannan wuri sai Allah ya ce wallahu khabirun, lalle Allah mai ba da labari ne bima kuntum ta'malun, dangane da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Sai Allah yake cewa
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق، يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية، يقولون هل لنا من الأمر من شيء؟ قل إن الأمر كله لله، يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك، يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا.
Na'am.
قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم، والله عليم بذات الصدور.
Allah ya ci gaba da labari na abin da ke faruwa, labari bai kare ba. Allah sai ya nuna musu da cewa ya kawo musu agaji daga baya. Allah ke cewa summa anzala alaikum min ba'dil ghammi. Bayan haka Allah sai ya sabkar muku bayan kuncin da kuke ciki da damuwa, amanatan, Allah sai ya sabko muku aminci, Allah ya sabko muku natsuwa. Bayan rikici ya rikici, an fara gudu ana tserewa, annabi na kiransu ba sa dawowa, ba ma sa sauraron annabi. Kai ka ga sahabi bai ma sauraron annabi, ka san bala'i ya bala'i. Wallahi sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suna son annabi, suna ƙaunar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikinsu shine Adi. Lokacin da kafirai suka kama shi, suka ɗaure shi, suna saran shi da takobi, suna suka shi da mashi, suna cewa yanzu kai da a ce annabi ne a hannunmu muke mishi wannan ta'addanci, muke sussuka mishi wannan abin da muke suka ma, kai kuma a ce kana gidanka, bai yi maka alheri ba da a ce kana biye da shi, shi yanzu yana can tare da sahabbansa yana morewa, kai kana nan kana shan azaba, ka furta haka kurin mu ƙyale ka. Ya ce wallahi da a soki annabi da ƙaya, ya ce wallahi ƙara ai gunduwa gunduwa da nama ne, ƙara a sassare shi saran kubewa da a soki annabi da ƙaya, ƙaya ta soki annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wai a kashe annabi ba, wata ƙaya ta soki fatar annabi, ƙara shi a sassare shi gunduwa gunduwa. Kai ko ka san masu irin wannan aƙida, yau a ce ga su sun ruga wurin yaƙi, ka san ba ƙaramin musifa ba ce, ba ƙaramin tashin hankali ne ba. Allah yake cewa summa anzala alaikum min ba'dil ghammi, sai Allah ya sabkar a kanku bayan wannan damuwa da kun ka kasance ciki, amanatan, Allah ya saukar muku aminci da natsuwa, nu'asan, tare da ku, yaghsha ta'ifatan, da barci, nu'asan zaka ga mutum har da kwana, yaghsha ta'ifatan minkum, har yana ɗauke wani ɓangare daga cikin ku. Ka san wanda a cikin hirgici, wanda a cikin tashin hankali, wanda a cikin tsoro, babu kwana tare da shi. Ba ka sani sai wani abu ya hirgita ka kana kwana, lokacin nan ne za ka gane lalle in kana cikin hirgici babu kwana. Wani abu shi tsoratar da kai, ka ji ga wata ƙarar bindiga nan cikin gidanka, ko ga wasu motsi nan kana ji ana cewa ku shiga ku bige ƙofa, lokacin nan kana ɗauko matashi ka lulluɓe cikin bargo, ina babu kwana, zuciya za ta fara bugawa, wanda mataki ya kamata in ɗauka. To bale ga mutuwa da suka ganta, kamar da Allah yake cewa kun kasance kuna gurin mutuwa, yau ga ku ga ta kun ganta ta ganku. To Allah yake cewa bayan sun ruga, bayan suna gudu, sai Allah maɗaukin sarki ya sabkar masahabban annabi Muhammad natsuwa, Allah yake cewa nu'asan, tare da hadda gyangyaɗi, yaghsha ta'ifatan minkum, yana lulluɓe wata ɓangare daga cikinku. Sai da aka samu Allah ya sabkan ma waɗannan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam natsuwa, suka natsu, natsuwa ta sauko musu, har daga cikin su yake cewa wallahi kana ganin mutum da takobi a hannunai, takobi na sulbuce mashi wadi shina an gaji shi. Allah ya saukan musu da natsuwa don su samu hankalinsu ya kwanta, jininsu da kwakwalwarsu ta dawo daidai. Allah ya saukan musu da natsuwa da an gaji. Yaya al'amarin yake? Lokacin da suka ruga, Annabi na kiransu, ba su saurari kiran Annabi ba, aka bar Annabi da ɗaiɗaikun sahabbai da ba su kasa mutum 12 ba. Sama da sahabi 300 suka ruga suka bar Annabi, ba su tsaya ba, suna gudu, suna gudu, an tahi har su kafirai sun ga sun samu nasara tun da waɗancan sun ruga, sun ruga, ga Annabi ma ana cewa an kashe shi, yaƙi suna ganin ya ƙare. Can suna cikin gudu sai Allah ya sabkan musu natsuwa cikin zukatansu, Allah ya sabkan musu da natsuwa cikin kwakwalansu, sai suka tsaya, har wani ɓangare daga cikinsu ya fara angaji yana kwana. Ana nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam na kiransu, sai ga suka fara dawowa, mazajenka sai suka fara dawowa, suka fara dawowa ɗai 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 ɗai. Allah ya saukar da natsuwa. Dama Allah ya haka ne don ya jarabce su saboda sun saba ma umarnin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Amma Allah sai ya ce ya yafe musu. Bayan an yafe musu sai aka sabkan musu da natsuwa, yanzu agajin Allah zai sake dawowa. Nan take mutanen ka sai suka fara dawowa, suka fara dawowa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ta kira, yana cewa ina Sa'ad ibn Abi Waqqas. Kaji mazaje jarumai. Sa'ad ibn Abi Waqqas jarumi ne wanda ƙwararre wajen iya halbi, ƙwararre wajen iya takobi, ya ƙware wajen iya halbin mashi, ya ƙware. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan ya ga mutum da mashi sai ya ce ma kai Sa'ad ibn Abi Waqqas, kai Sa'ad shi, saboda shi in ya halba wallahi sai ya samu bai shi haka Allah yi shi. Da Annabi ya ganka da mashi sai ce kai Sa'ad shi, ba mamaki kai in ka halba shi dawo ma, ba mamaki inda ka halba shi bai yi can ba. Amma shi Sa'ad, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa in kun samu ƙwararren mashi ku ba Sa'ad shi. Annabi yana kira, ana sumurku, ana hwada hwada, ya sake ya kabre. Annabi na cewa ina Sa'ad, bi abi anta wa ummi. Annabi na cewa ya kai Sa'ad, mahaifiyata da babana fansa a kanka, hal su ta ko ina. Sa'ad ya ce wallahi murmushi nake yau ga Annabi ya ce babana da mammata fansa akan Sa'ad. Annabi yake cewa babu wanda Annabi ya taba ce ma haka na in ba shi ba. Sahabbai suke ce ma Annabi haka, ya Rasulullah bi abi anta wa ummi, suke ce ma Annabi babana da mamata su zaman fansa a kanka. Yau Annabi ke ce ma Sa'ad mahaifina da mamata fansa a kanka. Sa'ad yake cewa tsine yake ji da jin daɗi, kutsawa yake cikin kafirai, yana halbin su, yana sara su. Annabi na cewa ina Sa'ad, ina Talha ibn Ubaidillah, ina Talha. Annabi na ta kiran jarumai, shi kuma Talha ƙwararre ne wajen takobi, sara yake, kutsawa yake. Waɗannan suna ɗaya daga cikin waɗanda an ka bari da su sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗancan da kake ganin jaruman nan babu labarin su, da sun arci. Su ne aka bari tare da Annabi. Sai ga mazajen ku sun sake dawowa, sai ga yaƙi ya koma ɗanye. Suna ganin da sun samu nasara, suna ganin da suke da galaba, suna ganin yaƙi ya ƙare. Sahabbai sun ruga, ga mutum 70 an kashe daga cikin sahabban Annabi Muhammad. Hatta a lokacin su Hamza sun ruga, su Hamza sun ruga kafin su dawo sun shahada a wannan yaƙi. Annabi na ta kiransu, Annabi na ta kiransu ɗai bayan ɗai. Mus'ab ibn Umayr gwarzo ne, jarumi shi ma. A wannan yaƙi shi aka ba tuta, tuta ta musulunci, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, shi ke riƙe da wannan tuta. Yana riƙe da tuta ana gwabzawa, yaƙi ya kai yaƙi ya rincaɓe. Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin wannan yaƙi yana riƙe da tuta guda, a hannunsa na dama akwai takobi, hannun hagu tuta, hannun dama takobi.
Kutsawa yake cikin kafirai yana sara, shi ma bai ruga ba, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka tsaya tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mus'ab a wannan yaƙi ne gumurzu ya yi gumurzu, yaƙi ya koma ɗanyi, aka sa takobi aka sare mishi hannun dama, ya yadda takobi, tutar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya maido ta a hannun shi na dama ya riƙe ta. Shi kurum tuta yake riƙe da ita, babu hannun riƙe tuta da takobi, sai ya gwammaci ƙara shi riƙe tutar musulunci da ya zamanto yana riƙe ma da takobi. Yana riƙe da tuta ana gwabzawa, hannu an sare shi, amma bai yadda tuta ba. Aka ci gaba da yaƙi, cikin yaƙi wani kafiri ya sa takobinsa ya sare mishi hannun shi guda wanda yake riƙe da tuta. Suke cewa wallahi kafin tutan nan ta kai ƙasa, gundayen hannayen shi sararru ya sa ya caɓe tutan nan, tuta ba ta kai ƙasa ba. Kai ka san akwai jarumta, kai ka san kai waɗanga mazaje ne, kai ka san babu kamar su. Kai ba mamaki cikin addinin Allah, ke ba mamaki cikin addinin Allah ba a taɓa marinka ba. Yau mu bakan magana ko ɓata marai za a yi cikin addinin Allah sai ka ce na bari ba ni. Wa ka yi wa? Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. Duk wanda ya aikin ƙwarai wallahi kansa yawa. Duk wanda ya yi biyayya ga Allah wa kansa, wanda kuma ya saba shi ma wa kansa. Addini muke yi, mu'amala muke yi, amma wani abu za a yi ma na ɓacin rai, wani abu za a yi miki na ɓacin rai, kina zuwa makaranta, makaranta kike yi tare da abokan karatunki, wata za ta ɓata miki da rai, sai a ce ko karatun ma na bari, wa kika yi wa? Zuwa ma wurin karatun na daina, wurin wa'azin ma na daina saboda kaza, wa kai wa? Limami ne ke ba da sallah, dan masallaci ya cika ba zai jin nauyi ya karu gare shi ba, dan mutum biyu ke bayanai ba zai jin nauyi ya ragu gare shi ba. Duk ɗaya ne, duk abun da ka yi kanka ka yi ma. In kana cikin addini ko an ɓata ma da rai kana ma Allah hidima, wallahi riƙe tutan nan ka ci gaba da yi, kai Allah kake wa kuma aljanna kake nema. Ba a yin addini dan wani. Kadiba Khalid ibn Walid, lokacin Umar ana ɗaɗa shi, ana cewa babu kamarsa, duk inda ya yi shugabanci sai an samu nasara, sai an samu galaba. Haka ya samu wannan tutiya, haka ya samu wannan kirari, duk sahabbai sun san da haka. Wata rana an tura shi wurin yaƙi, Umar ya tura shi zamanin Umar radiyallahu anhu, yana shugabanta ana cin nasara. Umar da ya ga wannan ɗaɗawa ta yi mai yawa, sai Umar ya ce a tai saƙo, ya tura saƙo daga Madina, ya ce a kai saƙo inda ake yaƙi, a ce ma Khalid ibn Walid Umar ya sabke shi daga kumandan yaƙi, an sabke shi, an ɗora wani ya zamanto shi ne kumanda, shi yanzu ya koma daga cikin mabiya. Ɗan saƙo ya zo ana yaƙi, ya yi shela, yake cewa ya Khalid ibn Walid, shugaban mumunai ya turo saƙo ya ce an sauke ka daga shugaban kumandan yaƙi gaba ɗaya, ga wanda aka ɗora, don haka ka koma daga cikin mabiya kamar kowa. Nan take ya saki tuta yabba wanda aka ba ya zamanto shugaba, kuma ya ci gaba da yaƙi. Yau in mu ne sai in ce na bari, yau in ni ne sai in ce 'yan makiya sun yi kulle-kulle. Kuma Umar ya haka ne don ya jarabce shi, amma sahabbai dan Allah suke yi, ba sa yi dan wani, ba sa yi dan su birge wani, ba sa yi dan su ba wani haushi. Allah suke wa. Haka kai ma, haka ke ma ake so ki. In kana taimaka ma addinin Allah, ba wani kai ma ba, kanka kai ma. In karantarwa kake yi gaban mutane, ba wani kai ba, kanka kai ma. In wa'azi kake yi, in addinin Allah kake taimaka ma, in wajen ƙungiya aka samu ta taimakon addini, at-ta'awun, masu taimakekeniya akan alkhairi, akan da'a, masu hali akan mummuna, duk abun da kai wallahi kanka zai koma ma, saboda sakamako ƙarshe kai zaka dacewa gare shi. Shi yasa babu tabewa, babu hasara, wallahi mutum yayi abun da ya kamata a yi dan Allah, kai dan wani. Mus'ab wallahi in kun ka karanta tarihinsa, mutum ne ɗan gata duk garin Makka. Annabi ke cewa babu ɗan gata kamata. Wai irin shagwagwabbun yaran nan waɗanda uwayensu ke lelanta su, duk abin da suke buƙata a yi musu, duk abin da suke so a yi musu, In kuɗi ne da sun ce ga abin da suke so, za a hiddo a basu. In abu suka gani sun ce suna so, 'yan lele, 'yan gata, shagwababbu. To Mus'ab ibn Umair wallahi yana daga cikin shagwababbun garin Makka gaba ɗaya. Amma haka ya baro shagwaban nan, haka ya baro iyaye ne, ya komo ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shine lokacin da aka sare mai hannun dama, yassa hannu hagu ya riƙe tuta. Da aka sare hannu hagu, yassa gundayen hannuwa gaba ɗai ya riƙe tuta, bata kai ƙasa ba. Bai saki tutan nan ba sai da aka soka mai mashi, ya shiga ta gaba ne, ya hita ta baya. Ana hilin daga, kafin ta kai ƙasa, ɗaya daga cikin sahabban Annabi ya tabce wannan tuta. Shi a nan ya yi shahada, nan Allah ya amshi shahadarsa. Wallahi ɗan gata ne. Lokacin da aka zo bayan yaƙi ya lafa, Annabi ya tattaro waɗanda aka kashe a wannan yaƙi, ana musu kabari. Annabi ya ce, "Kakku cire musu kaya, kakku musu wanka, ku bar su da jininsu, za su tashi gaban Allah jininsu jini ne, amma yana kamshi da kamshi sama da kamshin almiski. Za su tashi gaban Allah da jini, kuma wannan jinin shi zai samanto sanadiyar su shiga su aljanna." Annabi ya ce, "Ku ƙyale su." Haka aka ta ɗauko su Hamza, waɗanda suka yi shahada mutum 70. Lokacin da za a bizne Mus'ab, za a turbude shi, an sa shi cikin rami, jikin shi, kayan shi waɗanda za a mishi likafani aka rasa. Tuwahin shi ake kamowa, in an lulluɓe kan shi can, ƙawawun shi da ƙwabrin shi sai su bayyana. In an jayo wajen a lulluɓe ƙafafuwa, sai kai shi bayyana. Annabi ya ce, "Lalle kai Allah shi maka rahama, kai ne ɗan gata a garinku, kai ne babu kamar ka, ɗan jin daɗi, ɗan lele. Yau ga ka ana ma kabari, babu ma tuwahin da za a lulluɓe ma jiki." Ya baro wannan jin daɗi, ya baro wannan ni'ima, yau gashi ya taho aljanna ita ce makomarsa. Haka Annabi ya ta kiransu. To sai yaƙi ya koma surmuku, aka ci gaba da gwamzawa, sai ga Allah ya kawo nasara. Kafirai da suna ganin cewa ai nasara ta su ce, suna ganin sun ci galaba, an kashe mutum 70, sahabbai sun ruga, har ana ba da labarin cewa an kashe Annabi, suna ganin yaƙi ya ƙare. Sai ga yaƙi ya koma sabo. Sai yanzu ga Allah ya sanya tsoro cikin kafirai, kuma aka sake gwabzawa, ana ta gwabzawa, suka koma suka shiga tsoro. Sai gashi aka yi daga, ana cikin yaƙi, gwabzawa ake yi, gwabzawa ake yi, suka ga dai alamun nasara fa za ta sake juyewa. Ana cikin yaƙi sai aka ja daga, sahabbai suka yona da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ma kafirai suka koma ɓangaren su, kowa na kallon kowa. Allah ya sanya firgici da tsoro cikin zukatan kafirai. Abu Sufyan ya ce, "Wallahi mu kama gaban mu." Suka kama, suka tsere, suka kama hanya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke cewa, Ina Ali ibn Abi Talib? Bi bayan su." Yake cewa, "In ka gan su bisa raƙumma, to Makka suka yi, amma in ka gan su bisa dokuna ne suke, to ba mamaki kewayowa ne za su yi Madina, su komo su iska iyalanmu da matanmu waɗanda muka baro Madina. Da haka mu yi mu tarbe su." Annabi ya ce masa Sayyidina Ali bi bayan su. Sayyidina Ali ya kama ya bi bayan su. Yana bi bayan su, sai ya gan su bisa raƙumma. Sai ce, "Lalle Annabi ya gaskiya, sun ji tsoro, Makka za su, saboda dogon tahiya ce, ba a tahiya bisa doki in za a tahiya Makka, in za a tahiya daga Madina zuwa Makka, saboda sai raƙumi shi ke da juriya, nisa ne ke da kwai. Sai su tai bisa dokuna, dama suna da dokuna da raƙuma in za a ta yaƙi. In an zo gab za a fara yaƙi, sai a hau doki, saboda doki saurinsa da kuma gudunsa. Amma in za a tahiya dogo tahiya, sai a sabke dokuna, sai a sa dokuna gaba, sai a hau bisa raƙuma." Annabi ya ce, "To in ka gan su bisa raƙuma, to sun ji tsoro, za su koma Maka ne. In kuma ka gan su bisa dokuna, to alamun cewa Madina za su, da haka mu kewaya mu tarbe su." Sai ga Sayyidina Ali ke cewa, "Sai na gan su bisa raƙuma, ma'ana sun ji tsoro." Yaƙi ya juyi, nasarar da suke gani sun samu. Allah madaukin sarki shine nan Allah yake ba da labari cewa summa anzala alaikum, sannan Allah ya sabkar muku min ba'dil ghammi, bayan da kun shiga kunci da damuwa, amanatan, sai Allah ya sabkar muku aminci, nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum, har Allah ya sabkar da gengedi yana riskar, yana ɗauke wani ɓangare daga cikin ku. Sai Allah ce wa ta'ifatun, amma wani ɓangare kuma na munafukai, kada ahammatuhum anfusuhum, al'amarin su ya ishe su munafukai.
Al'amarin su ya ishe su. Kada ahammatuhum anfusuhum, al'amarin su ya ishe su. Yazunnuna billahi ghayra alhaqqi, suna ta zace zace ga Allah, zace zace wanda ba na gaskiya ba. Zannal jahiliya, zato na jahilci suke ma Allah. A Allah ba zai kawo musu nasara ba, Allah ina zai ba da nasara kan sahabban annabi? Munafukai waɗanda aka taho da su daga cikin munafukan da kuma waɗancan, in ba ku manta ba, waɗanda suka ce tun da sun ba da shawara ba a ɗauki shawararsu ba, wani adadi na kusan mutum 1000 suka ce za su koma garin Madina. Suke ta zace-zace, ya kuluna kada suke cewa wannan ɓangare Allah yake cewa kada a hammatuhum anfusuhum, al'amarin su ya ishe su kunci da damuwa. Yazunnuna billahi ghairal haqqi, suna ta zace zace ga Allah, zace zace wanda ba na gaskiya ba, zace zace na cewa ina ma musulmai za su samu nasara. Yazunnuna billahi ghairal haqqi dhannal jahiliya, suna taima Allah zato na jahilci. Ta yaya Allah zai ba su nasara? Ta yaya za su samu nasara? Sai suke cewa ya kuluna, har yanzu su munafukan suna cewa hallana min al'amri min shay'in, shin ko muna da wani al'amari cikin wannan? Muna da ɗan wani al'amari a cikin wannan al'amari? Akwai wani al'amari da gare mu cikin wannan? Kul, Allah ya ce, innal amra kullahu lillah, ka ce musu dukkanin al'amari ga Allah yake, al'amari a hannun Allah yake. A faɗa musu al'amari ba ga hannun su yake ba, dan sun ce ba za su zo ba, dan sun ce ba za su zo ba, kuma dan sun ga an fara samun nasara kan sahabban annabi. Al'amari ga hannun Allah shike. Jarrabawar da Allah ya jarabci sahabbansa dalilin saba ma umarnin annabi ne. Allah yake cewa ya na fi anfusihim ma la yubduna lak. Ana faɗa ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hadarin munafukai. Yaquluna yukhfuna fi anfusihim, suna ɓoye wasu al'amurra cikin ransu, cikin zukatansu, ma la yubduna lak, abin da ba sa furta ma. In sun ganka, ya ma'aikin Allah, mun yi imani da kai, ya ma'aikin Allah, tare da kai muke, ya wani tare da kai muke, amma suna ɓoye da baƙin ciki cikin zukatansu. Shine Allah yake bayyanawa yukhfuna fi anfusihim, suna ɓoye wasu al'amurra, wasu abubuwa cikin rayukansu, ma la yubduna lak, abin da ba sa faɗa ma. Sun ɓoye wasu al'amurra. Ba dai mun ba da shawara ba, mun ce mu zamna cikin garin Madina, an ce ba ɗauki shawarar mu ba, to ai ga abin da ya faru kenan. Ka san shi munafiki, musamman mutum ya ba da shawara ba a ɗauke ta ba, kuma sai a tai a yi nasara kanka, ni zai ce? Zai ce dama sai da na ba da shawara, ba a yi aikin shawara ta ba, nan ne ba da shawara an ka doka, to ga abin da ya faru. Wannan alama ce ta munafuci. Da shawarar ka da ba shawarar ka ba, in Allah ya ba da cin nasara, wallahi sai an samu cin nasara kanku. To haka munafiki yake, zai zo lallallam yana ganin ka, yana tare da kai, yana ma murmushi, amma kuma bayan ka zai yi ma sharri, bayan ka zai yi kulla ma sharri. Munafiki yana da hadari cikin al'umma. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda masu irin wannan maganganun cikin sahabban annabi suke, kuma siffar su ta musulmai ce, ganin su ake yi tare da musulmai, amma munafukai ne. Shi yasa sai da Allah ya faɗa ma annabi ɗaiɗaiku daga cikinsu. Annabi ya ce wallahi ba dan kafirai su samu magana ta cewa ga ma waɗanda suka yi imani da shi can yana kashe su ba, ga waɗanda suka yarda da shi can shina kashe su, wallahi annabi ce da na bi su ɗai bayan ɗai munafukan nan nasa an kashe su, an tsire su. Amma ina gudun munafukai, ina gudun kafirai su ce gashi can ma yana kashe waɗanda suka yi imani da shi, saboda shi munafiki sharrin shi ya fi sharrin kahiri. Aisha sa Allah ke cewa innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Allah ce munafukai ƙasan ƙasan wuta suke, kafirai suna saman wuta kan munafukai. Kuma asali wane ne ake ce ma munafiki? Shine wanda a cikin ku, tare da ku shike, da ku ake mu'amala, da shi ake mu'amala, in za a haɗuwa da shi ake haɗuwa, in za a tahiya da shi ake tahiya, in za a wa'azi da shi ake wa'azi, in ana ba da shawara da shi ake shawara, amma munafiki ne. To su ne ko Allah ya ce ƙasan wuta suke, ƙara kahiri da munafiki. Saboda shi kahiri ka san kahiri ne, baka mu'amala da shi, baka shawara da shi, kowa ya san kowa. Amma shi munafiki zai zo tare da kai, yana furta ma yarda, zai zo ya kawo ma shawara, zai zo za ka sakankance da shi, shi kuma sharrinsa sharrin shi yayi na munafiki, yayi na kahiri. To shi sa annabi ce wallahi ba dan in Ana cewa Annabi na kashe abokansa ba, yana kashe sahabbansa ba. Annabi ya ce wallahi da duk nasa an kashe su, amma saboda ka a ce Annabi na kashe sahabbansa. Kuma sai da Annabi ya samu sahibi wanda yake sirri da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin sahabbansa, sahibu sirri Rasulillah, wanda Annabi yake sirri da shi daga cikin sahabbai. Annabi sai da ya kira shi ya ce kaga wane munahuki ne, kaga wane munahuki ne, kaga wane munahuki ne, kaga wane munahuki ne. Shine wa? Huzaifa, sahibu sirri Rasulillah. Annabi ya ce kowane annabi na da masirranci da yake sirri da shi, ni masirranci na shine Huzaifa. Shi Annabi ya kira ce kaga wani da kake gani munafiki ne, kaga wani da kake gani munafiki ne, ana tare da shi wa. Lokacin da Annabi ya bar duniya, Umar radiyallahu anhu ya kira Huzaifa ya ce ya kai Huzaifa, na tabbatar da cewa wallahi kai ne Annabi yake sirri da kai, kuma Annabi ya faɗa ma wasu daga cikin munafukai waɗanda muke tare da su. Ya Huzaifa, ina gama ka da Allah, ina cikin su. Huzaifa ya ce ya amirul mu'minin, wallahi baka ciki. Ya ce amma daga kai ban sake faɗa ma kowa, ko wanda ya tambaye ni ban sake cewa ƙala, saboda ni sirrin Annabi ne. Ya liƙe kowa, ya dai tsame Umar ya ce baya ciki. Shi yasa munafiki yana da sharri. To masu irin wannan maganar fa tare da su ake, su ne suke cewa, su ne Allah ke cewa yukhfuna fi anfusihim, suna ɓoye wasu al'amurra cikin rayukansu, ma la yubduna lak, abinda ba su faɗa ma. Kana tare da mutum yana yin wasu abubuwan da ba daidai ba, ko kai kana ganin ba daidai ne ba, ta ka faɗa mai ka ce wani kayi kuskure kaza, ka bari dan Allah. Ba cikin mutane za ka zuwa ka ce ai wani haka yake yi ba, ai wani kaza yake yi nan wani, kuma ka ki zuwa ka faɗa mai kuskurensa, kuma ba mamaki ba kuskuren bane, kai ne ke ganin kuskure ne. Al'umma yanzu wani irin shari ne ba a yin mutum, wani irin kazahi ne ba a yi mutum. Wani nagartaccen mutum za ka gani saboda wani wata maslaha ta duniya zai iya ma nagartaccen mutum bawan Allah sharri da kazahi. Ku kuna ganin mutumin ƙwarai ne, ku kuna ganin malami ne, ku kuna ganin mutumin kirki ne, kuna ganin girma ne, amma alhali wani dalili ne yasa yayi ma dan uwansa ƙarya ko ma dan uwansa kazahi, sai ku ɗauki abun da ya faɗa muku alhali kun ba gaskiya ne ba. Shi yasa duk lokacin da aka kama labari mummuna kan wani, abu na farko da ake yi ka ce ba haka nan ne ba, kaka gaskanta. Abu na farko in ka samu mummunan labari ga wani, kyautata mai zato, ce ba na tsammanin wani zai iya yin haka. Haka ake so ka kyautata ma kowa. Kaga Allah sai ba mu labari suna ɓoye wani abu a zukatansu waɗanda ba sa faɗa ma Annabi. Ga su can alhali sun koma suna cewa ai sai da muka ce ka a hita, mu tsaya gida mu kare kanmu, mu tsaya gida mu kare iyalanmu, sun ka ce sai an hita. To ga abin da ya faru, muna yi kenan. Ai sai da nace ka ai ɗauki shawarar wani, ga shawara ta ba ɗauka ba, sai da na ba da shawara fa, amma to gashi abin da ya sha muku. Mumuni bai irin wannan tunani. Allah yake cewa yukhfuna fi anfusihim, suna ɓoye wasu al'amurra cikin kawukansu, ma la yubduna lak, abunda ba sa furta ma. Allah yake cewa yaquluna, suna cewa law kana lana min al'amri shay'un ma qutilna hahuna. Muna hukai kenan, inda mu ke faɗa a cikin wannan al'amari da ba mu zo nan an ka kashe mu ba. Haka suke cewa bayan yaƙi ya lafa, bayan an kashe wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, munafikai ke cewa law kana lana min al'amri shay'un, da mu ke faɗa a ji, da muna da wani al'amari cikin abin da muke faɗa a saurara muna, ma qutilna hahuna, da kaga ba mu zo na an kashe mu, mun ce dama a zamna gida, an ka ga abin da ya faru yanzu an kashe wasu daga cikin mu. Haka suke faɗi. Wace amsa Allah ya ba su? Allah ya ce kul, ka ce musu, law kuntum fi buyutikum, ko da wallahi ko da cikin gidajenku kuke, labaraza alladhina kutiba alaykumul qatl ila madajihim, da waɗanda aka kashe nan sai Allah ya fito da ku a inda Allah ya kaddara mutuwa ku za ta kasancewa. Ko da gidajenku kuke ba ku hito ba, in Allah ya kaddara nan za a kashe ku, wani sababi zai sa ku ce a kai ku wannan wurin. Mutum nawa zai barin gari, wata tahiya ta kama shi, wani abu shi kama shi, ya mutu a wani garin da ya tai. Ai shi Allah maɗaukin sarki ke cewa wasu mafatih na gaib, wasu makullan gaibi da Allah ya ambata, ya ce wallahi babu wanda ya san su sai Allah maɗaukin sarki. Daga ciki sai ke cewa wa ma tadari nafsun Bi ayyi ardin tamut, kowace rai bata san a ina za ta mutu ba, bata sani ba. Wani sababi zai sa cewa ga inda za ka mutu, kurum sai tahiya ta kama ka, sai wani abu shi kama ka, kurum ka kama hanya, ko ka mutu saman hanya ko ka mutu a garin da ka zo. To Allah yake ba su labarin cewa kul, ka ce musu, law kuntum fi buyutikum, ko da gidajen ku ba kuna cewa inda ba ku yi ta wurin yaƙi ba da ba kashe ku ba, to ko da gidajen ku kuke, abunda aka wajabta ma wasu na mutuwa a wurin da kuma sai ya same ku a duk inda kuke. A wani wuri Allah ya ce walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kun sa an yi muku wata gina ta ƙarhi kan wata, an yi ma wata gina ta ƙarhi, a yi ma wata gina ta ƙarhi, a yi ma wata gina ta ƙarhi, ka shige tsakiyar, in mutuwa ta zo dole sai Allah ya ɗauki rayuwarka. Allah na mai da martani ga kafirai, Allah na mai da martani ga munafukai. Allah yake cewa wali yabtali Allahu ma fi sudurikum, Allah ya yi haka ne ya sanya an samu nasara kan ku ne. Allah ya maido magana ga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yake cewa Allah ya sanya wali yabtali Allahu ma fi sudurikum, Allah ya sanya haka ne dan ya jarabci abin da yake cikin zukatanku, dan Allah ya jarabce ku, ya sanya wannan nasara aka samu kanku farko farkon nan. Wali yumahhisa ma fi qulubikum, kuma dan Allah ya tace abin da ke cikin zukatanku. At-tamhis shine tacewa. Wali yumahhisa, dan Allah ya tace ma fi qulubikum, abin da a cikin zukatanku. Allah ya sanya an ci nasara kanku ne dan Allah ya jarabce ku ku sahabban Annabi. Abu na biyu kuma Allah ya tace zukatanku, shi zamanto kun samu zuciya tatatta ingantatta ta yadda kun samu tsarki cikin zukatanku. Allah sai sake cewa wallahu alimun bi dhati sudur, lalle Allah madaukakin sarki shine masanin abin da ke cikin kiraza. Allah shine ai san abin da ke cikin kiraza. Wani kana ganin shi, Allah ya san abin da ya ɓoye cikin zuciyarsa, Allah ya san abin da ya kumsa, ya san abin da yake tunani, ya san abin da ya tsara. Duk abin da muke yi Allah yana sane, in khairan fa khairan, in sharran fa sharran. Allah ka kare mu. Sai Allah yake cewa
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم.
Allah yake cewa innal ladina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani. Allah ya sake maido magana. Allah yake cewa lalle waɗanda suka juya baya suka ruga daga cikin ku yawmal taqal jam'ani, ranar da waɗannan tawaga guda biyu suka haɗu suka harwatse tsakanin ku da kafirai, waɗanda suka rugan nan daga cikin ku, waɗanda ba su tsaya tare da Annabi ba. Allah ce inna mastadhallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu. Shaytan nan ya hizge su, shaytan ne ya ci nasara kansu, shaytan ne ya hizge su bi ba'd ma kasabu, saboda abin da suka aikata na saba ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalle waɗanda suka rugan nan sun yi abin da ba daidai ba, amma waɗanda suka tsaya kaga su sun tabbata kuma sun samu nasara babba, kuma Allah ya daga darajar su. Amma waɗanda suka ruga, shine Allah ce innal ladina tawallaw, waɗanda suka ruga a guje yawmal taqal jam'ani, ranar da mutanen nan jama'a guda biyu suka haɗu, radda aka yi yaƙin kenan, inna mastadallahum shaytanu, shaytan ne ya rinjaye su, shaytan ne ya ci kara kansu, shaytan ne ya dan hizge su bi ba'd ma kasabu, saboda wani sashen abin da suka aikata na saba ma Allah, na saba ma umarnin Annabi. Amma daɗin abin sai Allah ya ce wa laqad afallahu anhu, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu abin da suka aikata. Kaga an sake maimaitawa maƙiyi Allah ɗan Shi'a, Allah ya sake maimaitawa cewa Allah ya yafe musu saboda sun aikata abin ƙwarai. Sahabban Annabi suka yi gudu wurin yaƙi ba ƙaramin abu ne ba. Sahabi a ce ba a tayo da shi wurin yaƙi ba, tashin hankali suke shi. A ce ga mutuwa can za a tahiya da kai, sai a ce an wasa, ni za ka ji sai ka ji daɗi. To amma su ba haka suke ba. Lokacin da za a tahiya wurin yaƙi da Allah maɗaukin sarki ya jarabci masu imani, can da Allah ke cewa laqad taballahu 'ala an-nabi wal muhajirin wal ansar alladhina tabauhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum sanati summa taba alaihim. Yaƙin da aka je Aka sanya za a ta wurin yaƙi ne, yaƙin Tabuka da aka yi, za a ta wurin wannan yaƙi. Annabi ya ce ma Sayyidina Ali, ka zamna gida ka yi gadi, ka yi shugabancin al'umman musulmai, ka tsaya ka jagoranci al'umma. Sayyidina Ali kuka ya hushi, hushewa ya da kuka, yake cewa ya ma'aikin Allah, ya za a bar ni cikin gida, a bar ni gari da mata da ƙananan yare da marasa lafiya? Ya ce wallahi shi ba zai zamna gida ba, a tai da shi wurin wannan yaƙi. Yau in kai ne an ce zamna gida za ta yi yaƙi, ai sai ka ce to alhamdulillah, abin da kake nema dama ya samu, dama kasa ba kanka uzuri ne kai saboda ka Allah ya tona asirin ka, to an baka dama yanzu. Kuka ya fashe wallahi, sai da annabi ya lallashe shi, ya ce ba za ka so ba ka zamanto kamar Annabi Musa da annabi Harun. Annabi ya lallashe shi, ba za ka zo ba kamar zamanto halifa na kamar Annabi Musa da annabi Harun. Sai ya ji daɗi, ya an bashi kamar matsayin annabi Harun, sai ya zamna. To Allah ke cewa lalle waɗanda suka ruga a wannan yaƙi da aka je, shedan da ya ci nasara kansu, kuma abin da suka aikata suka saba ma Allah, Allah sai ya ce ya gafarta musu. Sai Allah ce inna Allah ghafurun halim, lalle Allah mai gafara ne kuma Allah mai haƙuri ne. Halimun, Allah yana da haƙuri da juriya. A saba mai ka tuba ya yafe ma, ka saba mai gobe ya tuba ya yafe ma, ka saba mai jibi ya tuba, ka tuba taubatan nasuha, Allah shi yafe ma. Lalle inna Allah ghafurun halim, lalle Allah mai gafara ne kuma Allah mai haƙuri ne. Allah ka samu dace. Bayani yana da tsawo ƙwarai, lokaci kuma yayi, kuma yan uwa nan ya kamata mu dakata. Abun kamar ka a tsaya, haka ne rayuwa take. Yau wata rana kana cikin shagulgulla, kana cikin sha'ani, sai kashe malakul mautu ya zo ya kwankwasa ma ƙofa. Allahu akbar. Shi yasa Allah yake cewa masu imani za a ce musu Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun. In za su barin duniya, Allah zai ce musu kada ku yi bakin ciki, kada ku samu tashin hankali. La khawfun, kada ku ji tsoro, kada ku yi bakin ciki abin da za ku bari duniya, kada ku ji tsoron abin da za ku iskewa gaban Allah. Allah ya muku tanadin aljanna, wa abshiru bil janna. Allah ka samu ni, Allah ka gafarta mana. Ya ku yan uwa, wannan tafsirin namu na wannan shekara insha Allah anan za mu dakata shi. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Abinda muka karanta cikin waɗannan kwanaki da waɗannan ranaku, Allah ka sanya albarka cikin shi. Allah ka sa aljanna ita ce makoman mu gaba ɗai. Allah ka nuna muna baɗuwar haka muna masu lafiya, muna da ƙoshin imani da wadata, ta yadda za mu zo mu ɗora inda muka tsaya idan Allah madaukin sarki ya kaddara rayuwar mu ta kai baɗi. Guri ne da ɗan adam yake da, da fata da ɗan adam yake da. Amma daga cikin masu maganar, daga cikin masu cewa amin, ba mamaki wani ba zai kai baɗi ba. Allah, abinda muke roƙo, in dai mutuwa ita ce alkhairi gare mu, Allah ka karɓi rayuwarmu muna masu imani, kuma ka sa aljanna ita ce makomanmu. In kuma rayuwa ita ce tafi alkhairi gare mu, Allah ka ƙara jinkirta muna rayuwa mai albarka, mu zo mu yi ta gwagwarmaya da 'yan bid'a da mushrikai, muna yada sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka sanya albarka cikin wannan majalisi namu. Yaƙi bai kai ƙarshe ba, amma karatu ya kai ƙarshe. Akwai maganganu da kuma sauran abun izina da Allah madaukin sarki ke karanta muna don mu ɗauka mu yi aiki, don mu nisanta abin nisanta, mu nisanta don mu dace da rahamar Allah. Baɗi insha Allah za mu ci gaba da yaƙin Uhud. Allah ka samu dace. Kafin mu karkar karatunmu, ɗan uwa, akwai mutane da yawa da ya kamata yi musu godiya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda bai gode ma mutane to ba zai gode ma Allah ba. Alama ta kana gode ma Allah shine ka gode ma bayan Allah masu yi ma addinin Allah hidima, masu yin ƙoƙari cikin aikin Allah. Godiya ce wannan ta musamman ga dukkanin 'yan uwa waɗanda suke halarta wannan majalisi. Sun yi ne ba don kowa ba sai don su dace da rahamar Allah da albarka da ake samu ga mutanen da suka zamna a ɗakin Allah suna karanta littafin Allah. Maza da mata waɗanda suke ta ba da gudunmuwarsu na halarta wannan majalisi da waɗanda sauti ke kai musu a cikin gidajensu. Allah, Allah, muna roƙonka, Allah ka sa aljanna ita ce makomanmu.
Allah ka samu haɗu muna ba da wannan labarin abin da muke aikatawa a duniya, a cikin gidan aljanna muna raha muna ba da labarin wannan tafsiri da muka yi a cikin wannan majalisi. Allah ka sanya albarka cikin wannan majalisi. Abu na farko, godiya ga 'yan kwamiti na wannan masallaci mai albarka. Muna godiya ta jinjina, ta ban girma da addu'a ta musamman gare su. Wannan masallaci yana da 'yan kwamiti. Wannan masallaci makaranta ce, markaz ne. Akwai makaranta ta matan aure, akwai makaranta ta 'yan mata, akwai makaranta ta ƙananan yara, sannan akwai makaranta ta samari da latizillai. Shi yasa ta zamanto markaz, ta haɗa dukkanin wasu ayyukan alkhairi a cikin wannan majalisi. Muna da kwamiti, muna da shugabanni a cikin wannan makaranta. Ɓangaren maza muna da shugaba na wannan majalisi gaba ɗai, Allah ya sanya mu rayuwarsa albarka. Lattizo ne, uba ne zuwa gare mu. Yana nan tun da aka fara wannan karatu, tare da shi ake wannan karatu, tare da shi ake rufewa, tare da shi ake farawa. Allah ka sa musu albarka. Mata su ma suna da kwamiti, su ma suna da shugaba a cikin karatu da suke yi a cikin wannan makaranta, a cikin wannan masallaci mai albarka. Su ma suna nan suna ta faɗi ka tashi dan ganin wannan karatu da ake yi, dan ganin karantarwa da ake cikin wannan makaranta an samu ɗaukaka, an samu abin da ake so. Allah ka saka musu da alkhairi. Ƙarƙashin shugabancin wannan shugaba akwai kwamiti daban-daban da aka naɗa waɗanda suke kula da abubuwan da ke faruwa na karance-karancen da ake cikin wannan makaranta. Akwai shugabanni, akwai kwamiti sama da kwamiti guda shidda ina ji ko zuwa bakwai da aka naɗa waɗanda suke kula a cikin wannan majalisi, a wannan makaranta. Akwai masu kula da ɓangaren taimakekeniya, akwai masu kula da ɓangaren security, kula da ababen hawa da ababen da ke shigowa a wannan makaranta. Akwai kwamiti wanda ke kula da rubuce-rubuce da sanarwa. Akwai kwamiti kuma da ke kula da ɗoke-ɗoke, masu ɗoke-ɗoke, amma ɗoke-ɗoken alkhairi. Ga sunan kuna ganin su, masu kamera suke ta kara ɗaukar karatuttuka su yaɗa can, su yaɗa can. Cikin waɗannan babu wani wanda ake biya. Suna sa megassu, suna sa salulunansu, suna sa ayyukansu, su baro gidajensu ba don komai ba, don Allah ne ya musu rahama. Akwai kwamiti daban-daban wanda ba sai na ambace shi ba, da kwamiti da ke ta ka tashi. Wasu waje suke tsayawa, su sai dai su saurara saboda aikinsu na tsayawa waje ne. Wasu na nan ciki suna rabe-rabe, a baku kaza, a baku kaza, ku kuna zamne. Waɗannan bayan Allah muna musu addu'a, Allah ya saka musu da.